Hi guys, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Talent. Mutane masu basira a duniya suna da bala'in yawa, ba su taɓa ƙarewa ba. Kawai dai abin da ke faruwa ne yanayin ƙasarka, yanayin abin da ke faruwa. Yanzu mu a nan Najeriya akwai mutane daban-daban wanda suke haɗa abubuwa. An samu wani wanda bai taɓa zuwa makaranta ba ya haɗa injin ban ruwa wanda ke jawowa daga kogi zuwa da ake buƙata, ko mota ko wani abun. Shi ma mutum ne wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, amma kuma har yanzu ba a ba shi goyon baya ba domin ya ringa abin da yake yi. Sa'an nan an samu wani tsoho wanda shi ya control ɗin komai nashi da wani ɗan injin a gidan shi gaba ɗaya, kuma sannan ya haɗa wuta wadda za a dinga amfani da ruwa. Na san ba wai kowa ne zai yadda ba, amma wannan tsoho ya haɗa wuta suna amfani da ruwa.
Sa ruwa. To ko da ba kan murhu na risho, idan aka ajiye wannan ruwan a nan a haka, aka ɗauko famfo, gashi nan. Wannan famfon na siyo shi ne na masu feshin magani. Shi amfaninsa don ya buga mana iska a nan. A lokacin da aka yi haka aka buga iska nan, to yanzu iska tana taruwa a cikin ruwan nan a haka. Idan aka buga iskar nan haka ta cika a cikin ruwan nan kamar haka, to ko a haka ka ajiye wannan, in ka ƙyatta ashana, ina take? Yanzu ka ƙyatta ashana, tiririn wannan ruwan in ya biyo nan, a nan ma kawai yanzu zai wuta a hannu ba ma tare da an sa a can ba. Gashi ga wuta ta kama, an rage, an ƙara, an rage. Kuma idan za ta ƙare sai a sake buga iska da ruwa a cikin nan, da pipe ɗin buga iska da kuma
Kamar yadda ake amfani da gas, amma saboda kawai ƙasarmu ƙasarmu ce kawai dai ƙasar sai addu'a, sai mu taya ta da addu'a kawai dai. Har yanzu tsohon nan ba a ba shi wani muhimmanci sosai ba, inda za a ba shi jari, inda za a ba shi wani abu domin ya kawo gudunmawa ƙasa. Amma saboda ba a so a kai tattalin fetur, ba a so a kai tattalin gas da kananzir, shi sa kawai aka yi banza da shi. Ya kawai hira aka yi shi a BBC, ba a ƙara ji ta kanshi ba. Haka dai akwai mutane kala-kala, mutane intelligent. Akwai wanda suka haɗa mota a kudu, shi ma an ɗauke shi aiki shi a Turai, amma saboda ƙasar mu ce kamata ya ce a ƙasa a ɗauke shi aiki ba wata ƙasar ba. To haka ma dai zan kawo muku wani shahararren fim. Wani fim ne wanda wannan fim ɗin like ɗin Black American ne. Shi ma yaro ne wanda yake da intelligent, yake da ƙwaƙwalwa, amma shi kawai shi burin shi ya zama mutum mai haɗa takalmi. Takalmi ba wai irin namu na nan ƙasar Hausa ba, no, takalmi irin like Converse masu tsada wanda suke dubu kaza, dubu kaza. Akwai sanda ya haɗa wani takalmi, wannan takalmin kaf ƙasar babu wanda ke da irin shi. Sai ko sun sutuwa burge wasu, mutum ya sa Converse mai kala da kala, kuma mutum ya sa Converse dai mai design wanda babu wanda ke da shi, kawai a ce kai ne all on top. To su ma kamar haka suke. Yaron nan ya haɗa takalmin nan wanda da ya je gun fatan ma magana aka ringa yi, wannan da wa yake aiki, aka ce ai shi kaɗai yake aikin shi. Yaro ne mai intelligent, yaro ne mai basira, yaro ne wanda ya kasance mutum na daban. To akwai irin mutanen mu da muke da su a arewacin Najeriya, mutane ba wai ɗan kaɗan ba. Kawai suna ɓoye kansu ne saboda basirar tasu har yanzu ko da sun fito da ita babu wani gudunmawa da za a ba su, babu wani like me zan ce muku wani abu da za a ba su. To magoya bayan wannan channel mai albarka suna kawo Indian Hausa. A yau muna ɗauke da wasu indiyoyi wanda za mu kawo muku makullin sirri. Kawai za mu rubuta muku makullin sirrin ne, kowa zai je zuwa link ɗin kawai ya ɗauko. Shi kuma wannan American za mu ɗora muku shi a Telegram ɗinmu. Duk wanda ke bibiyar Telegram ɗinmu za mu ɗora shi a nan. Wannan shine zuwanka na farko, ina roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar sanarwa. Da hakan ma mun gode. Sai anjima.